أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa masoya Allah, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, yau shine rana ta 9, duk da jiya ba mu samu mun saki karatu akan wannan bayanin da muke yi ba, kasancewar ranar Juma'a da sauransu. Sai muka ga yau za mu dawo kamar yadda muka yi alkawari, zama 9, zama 10 muka shirya za mu yi akan tona asirin addinin Wahabiyanci, wanda alhamdulillahi duk wanda ya saurare mu tun daga farkon halka ta farko har zuwa wannan halkar da muke kai, wallahi sai dai in mutum ba gaskiya yake nema ba. Amma in dai gaskiya kake nema, so kake ka tsira da addininka, so kake ka tsira da aƙidarka, so kake ka tsira da mutuncinka, so kake ka je ka haɗu da Allah lami lafiya ba tare da yana fushi da kai ba, to wajibi ne ka zo ka rungumi wato tafiya mazhabi, wato ainihin wato wannan ɗa'ifa ta sufaye a aƙida, kuma ka riƙe Ash'ariya, domin ita ce wacce za ta kai ka ga tudun na tsira. Alhamdulillahi, har yau a maganganunmu muna magana akan addinin Wahabiyanci, domin ni ba na kallon Wahabiyanci wata ɗa'ifa ce daga cikin addinin Musulunci. Me yasa? Saboda bana kallo, saboda dukkanin ka'idojinsu da abin da suka gina aƙidarsu ya saba da ƙawa'id na addinin Musulunci. A baki za a buɗe baki a ce Ƙur'ani aka yadda da shi, amma kuma za ka ga wajen mulkuɗa saƙon Allah ɗin kuma sai a ɗauko ayar ba akan wanda ake magana a kansu ba, sai a ɗora a akasin waɗanda ake magana, a akasin waɗanda wato ayar Ƙur'anin take magana, sai a ɗauko wasu sai a ɗora musu. Kamar yadda Ibnu Umar ya faɗa, ya ce sifar khawariju su ne waɗanda suke ɗaukan nassin da ya sauka akan kafirai sai su ringa ɗora shi akan muminai. Wannan shine sifar khawarijawa, kuma babu wanda bai san khawariju akan wannan ɗabi'ar tasu suke ba. To haƙiƙa sai muka ga to mu fito da wannan addinin, kuma su da suke ƙoƙarin su zagi kullum, su zagi Tijjanawa, su zagi 'yan ɗariƙa, musamman lokacin da Shehu Ɗahir radiyallahu anhu ya rasu ɗin nan, suka ringa ba a wa ɗan bid'a addu'a, ba a wa kaza, ba a wa kaza, hadisin an ce kaza, Baffa Hotoro haka ya faɗa. Muka fito muka warware ma'anar hadisin, muka fito muka warware waiwaye ma ɗan bid'a. Ai wannan shine abin da yafi ciwo, a fahimci cewa ma waye ɗan bid'a. Duk mai aƙidar Wahabiyanci a gun malamai, bisa ijma'in malamai, ba na za ko na kafinsa ko bayansa, in dai kana bin Ibnu Taymiyya, to kai cikakken ɗan bid'a ne a gun malamai, wannan babu saɓani. To da haka sai suka zo suka ɗauko kalmar da tasu ce sai suke ɗorawa a kanmu. Me yasa? Saboda a guje mu. To alhamdulillah, duniya ta waye yanzu, babu wanda bai gane Wahabiyawa gaba suke da manzon Allah ba, babu wanda bai gane ba. Duk kuma wanda bai gane ba, to na farko ko dai ya zama jahili ko muta jahili, ko dai ya zamto jahili bai sani ba, ko kuma ya zamto wanda ya ɗora wa kansa jahilcin da gangan, ya sani amma ya taki. To don haka za mu ci gaba da karanta wannan aƙidun nasu don kusan cewa ba aƙidan Musulunci ba ce. Kamar yadda muka tashi muke karantowa, idan mun ce za mu ce a littafi na kaza, shafi na kaza, kuma alhamdulillah babu ɗan da dan duk waɗanda na fuskanci raddi ta ɓangaren su wanda ban yi magana a kansu ba, babu wanda ya taɓa warware maganar da na faɗa a littafin su, babu. Kuma ina rantse muku da Allah, littafin da na ɗauko na ce gashi, ba wanda ya isa ya ce babu, kuma babu wanda ya isa ya ce abin da na karanto ɗin ba haka ba ne. Idan da akwai wanda ya isa ya ce abin da muka karanta babu ko kuma ba haka ba ne, ya fito ya magana. Wannan shine abin da muke buƙata. Ba wai koma gefe za ku zage mu ko ku ci mutunci ba, a'a, fitowa za ku yi wa duniya bayani cewar abin da muka faɗa ɗin nan haka ne, da yake tabbatar da cewa addinin Wahabiyanci Ibn Abdul Wahhab da'awa annabta yake, ya zo ya kawo wani addinin da ya saba wa addinin Musulunci ko bai kawo ba.
Wannan shine duk zaman da na yi halka guda kaza akan haka nake magana, kuma yau ma gashi zan ƙara wato ɗora akan haka. Ibn Abdul Wahab ya zo ya tarar da mutane suna sallah, suna azumi, suna hajji, suna dukkanin ibadu. Da ya zo dukkaninsu ya kafurta su. Mu ƙara tafiya wani ƙarin bayanin a cikin littafin Ad-Durar Saniya fil Ajubatin Najdiyya. Mu tafi juzu'insa na 1, shafi na 378. Ya kawo maganar wani malami da ake ce masa Abdul Latif ibn Abdurrahman. Sai yake faɗa, shi mai rubuta littafin Durar Saniya yake kawo kissar wannan malamin da yake faɗa, yake cewa kana ahlu asrihi fi tilkal azman, wato mutanen zamanin Ibn Abdul Wahab a cikin wannan zamani. Sai ya ce, shi Abdul Latif yake faɗa, wai mutanen zamanin Ibn Abdul Wahab lokacin da ya zo a cikin wannan zamani, qadishtaddat gurbatul Islam, hakika bakuncin musulunci ya tsananta gare su, ma'ana ba su san musulunci ba, musulunci ya zama musu bako, tare da suna aikin hajji fa, suna umara, suna ziyara, suna sallah. Hasali ma waɗanda suke riƙe da madafan iko alharamaini sharifain, wato manya-manyan malamai ne wanda ta'arifinsu zai zo a gobe idan Allah ya tashi zan yi khatma na raddin da zan yi, zan zo in kawo mana waɗanda Ibn Abdul Wahhab din ya zo ya tarar mutane ne waɗanda duk duniya malamai sun tabbatar da malamai ne tun kafin zamanin zuwan Ibn Taymiyyah. Sufaye ne asha'irai suke riƙe da masallacin manzon Allah, suke riƙe da masallacin Ka'aba. Amma tare da haka ya buɗe baki ya ce wato bakuncin musulunci ya tsananta gare su, ma'ana ba ma su san addinin musulunci ba, ya zama musu bako, suna ta mamaki a kansa. Bainahum, tsakaninsu. Wa afat athara dini ladaihim, ya ce sannan duk wani gurbi na addini ya zama tsoho gare su, duk wani gurbi na addini ya zama tsoho gare su, ma'ana ba su bautawa Allah. Wan hadamat qawaid al millati al hanafiyya, sannan qawaid na musulunci gaba ɗaya ya ruguje. Wa ghalaba alal aktharina ma kana alaihi ahlul jahiliya, ya ce sannan abin da 'yan jahiliya suke kansa shine ya rinjaye ga mafi yawa. An fahimta? Ma'ana wa'in wato ɗabi'ar jahiliya kenan. To menene ɗabi'ar jahiliya? Dama ya faɗe ta a nan gaba, za ku ji menene abin da yake ce ma wato wannan kafircin da jahilcin da suka zo suka tarar. Sai yake cewa wato wa ghalabal jahlu, ya ce jahilci yayi rinjaye, wata qalidu, haka taqalidi ma yayi rinjaye. Ma'ana dukkan waɗannan abubuwan da jahilci da taqalidi dukka kafirci ne, shine wanda yayi yawa a lokacin. Wanda idan aka ce muku taqalidi, kamar yadda na faɗa mana a cikin wani littafi Addinul Khalis na wani malami, juz'i na ɗayansa shafi na 55, nan cikin Addinul Khalis na Kanuji, abin da Kanuji ya ce taqalidul mazahibi min shirki, taqalidin mazhaba, ka ce kai ba malike ne ko ba shafi'e ne, kai mushriki ne. Wannan ya faɗi wannan magana. To da haka sai ya ce taqalidi yayi yawa, saboda su ne a gunsu taqalidanci ma shirka ne. Sai ya ce wal i'rabu an sunnati wal qur'an, ya ce da kuma juya baya ga buran sunna da kuma alqur'ani. Ma'ana a lokacin da Ibn Abdul Wahab ya zo ya tarar da zamaninsa, ya zo ya tarar da musulunci babu shi, ya zama bako. Ma'ana shi Ibn Abdul Wahab shi ne ya kawo musulunci, amma wani irin musulunci? Musulunci irin nasa wanda yake ƙoƙari ya mutsike annabtan manzon Allah ya tabbatar da tashi, wanda yake ƙoƙarin ya mutsike dukkanin wani shuruɗatu na musulunci, ya kawo nasa sharaɗin ya ɗora, ya tabbatar da cewa dukkanin sharaɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba shine daidai ba, shi nashi shine daidai. Saboda su mutanen da ya zo ya tarar babu wani abu da shari'a ta tabbatar da shi wanda ba sa aikata shi a haramain sharifai, babu shi, kama daga hajji, kama daga ibada, kama daga tawafi, kama daga umara, kama dukkanin dai abubuwa waɗanda suka shafi aiki da ake yi a Makka da Madina, babu wanda Ibn Abdul Wahab ya zo ya tarar a lokacin da ba a yi. Domin da akwai malamai waɗanda ya karatu a gabansu a garin, kuma su ne suke iyar da harkoki na Masjidul Haramaini Sharifai. Amma tare da haka a wannan lokacin yake kallon cewa addinin da ya kawo musu ya zamto baƙo. Eh to ai dole wannan abin ya zamto baƙo. Shi yasa kaji yana cewa qadishtaddat Gurbatul Islam, cewa wai bakuncin musulunci ya tsananta gare su, ai dole ya tsananta gare su, saboda su ba haka suka san addinin musulunci ba. Wani irin addini ne in kayi kaza a kashe ka? Wani irin addini ne in ka saba da fahimtar wane kai mushriki ne a kashe ka? Wani irin addini ne wanda ya saba da wani irin addini ne za a ce manzon Allah bai da alfarma? Wani irin addini ne za a mayar da annabi bai da amfani? Wani irin addini ne za a ce kaza kaza? Sai suka ga ba a bawa Allah ban girma, ba a bawa manzon Allah ban girma. Da haka dole abin ya zama ko gare su, kuma su ce ba za su karɓa ba. Shi yasa suka ce ba su karɓa ba. To sai yake cewa gurbatul Islam, ma'ana bakuncin musulunci ya tsananta gare su. Ma'ana musulunci irin nawa? Addinin Muhammad ibn Abdul Wahab, amma ba musuluncin manzon Allah ba. Me yasa ya zama bako gare su? Ya zama bako gare su saboda ba musuluncin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Sannan idan muka ƙara komawa cikin littafin da Ad-Durar Saniyyar jama'a, a juz'insa na 1, shafi na 314, sai shi yake cewa inna hadha ad-din, ya ce lallai wannan addini kama bihi Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab, cewa Muhammad ibn Abdul Wahab shine ya tsaye da shi, kunji. Sai ya ce wada a ilaihi Imamul Muslimin Sa'ud ibn Abdul Aziz, kuma Sa'ud dan Abdul Aziz sarkin Makka yayi kira zuwa ga wannan addinin da Ibn Abdul Wahab ya tsaya akan kafa shi. Gashi da bakin su sun tabbatar cewa inna hadha din, lallai wannan addinin na wahabiyanci, in ji bakin su, su suka faɗa, suka ce addinin su na wahabiyanci wanda ya tsaya wajen kafa shi shine Muhammad ibn Abdul Wahab. Yace kuma wada'a ilaihi Imamul Muslimin Sa'ud ibn Abdul Aziz, kuma ya ce Sa'ud dan Abdul Aziz ya kirawo musulmai zuwa ga wannan addinin da Ibn Abdul Wahab ya tsaya wajen kafa shi. Ma'ana addinin sa na wahabiyanci, ba addinin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Me yasa na faɗa haka? Min tauhidillahi, wai daga tauhidin Allah. Amma wato tauhidin, wato shine wada'a ilaihi na gurin ne yake cewa wada'a ilaihi Imamul Muslimin Sa'ud ibn Abdul Aziz min tauhidillahi, shine abin da Imam Sa'ud ibn Abdul Aziz ya kira mutane zuwa gare shi na tauhidin Allah. Amma wani irin tauhidi? Tauhidi ne wanda yake cike yake da kafirci da shirka, wanda babu wani malami na musulunci da zai iya bin wannan tauhidin. A tawaye Allah, a tawaye manzon Allah, a kaskanta girman annabi, a yi kaza, irin waɗannan abubuwa. So su ne tauhidin da suke magana. Wa nafi shirki, da kore shirka, alladhi zakarahu, wanda ya ambace shi, fi hadal kitaba, a cikin wannan littafi. Innahu huwa al-haqqu alladhi la shakka fihi, cewa wato shirka ne wanda babu shakka a cikinsa, wala raiba, babu kokonto. Wa anna ma waqa'a fi Makka wal Madina, cewa duk abun da ya faru a Makka da Madina a baya, wa Misra da Misra, wa Shama da Sham, wa gairihi ma min al biladi ila al ani, da waninsu daga garuruwa zuwa yanzu, min anwa'i shirkil madhkur fi hadha kitabi, wato daga nau'ikan shirka waɗanda aka ambata a cikin wannan littafi. Sai ya ce wa innahu al-kufru al-mubihu lid-dami wal mali, ya ce to kafirci ne wanda yake halatta a kashe mutum, ma'ana a zubar da jininsa, da kuma wato ainihin a ƙwace dukiyarsa, wal mujibu lil khulud bin nari, kuma wanda yake wajabta wa mutum ya dawwama a wuta. Sai ya ce wa man lam yadkhul fi hadha ad-din, duk wanda bai shiga wannan addinin na wahabiyanci ba. Domin me? Yana gaya waɗanda ya zo ya tarar a addinin musulunci, ya ce to duk wanda bai shiga wannan addinin na wahabiyanci ba, wa ya'malu bihi, yayi aiki da shi, wa yuwali ahlahu, kuma duk wanda bai so, wato wanda bai shiga wannan addinin ba yayi aiki da addinin, kuma duk wanda bai so ƴan masu addinin ba, wa yu'adi a'da'ahu, sannan duk wanda bai ki wato makiya wannan addinin na wahabiyanci ba, sai ya ce fa huwa indana kafirun billahi. Ku ji wannan magana, ya ce a gun kafiri ne. Ma'ana shi addinin Muhammad ibn Abdul Wahab wanda Sa'ud ibn Abdul Aziz ya kira mutane zuwa kansa, to duk wanda bai yi imani da shi ba, kuma duk wanda bai so 'yan cikin addinin wahabiyanci ba, kuma duk wanda bai ƙi makiya addinin wahabiyanci ba, ya ce to shi wannan mutumin kafirun ne. Sai ya ce ba kafirun billahi ba, ta inda za ku gane addinin wahabiyancin yake so. Sai ya ce fa huwa kafirun billahi, fa huwa kafirun indana. Sai ya ce to kafiri ne a gunmu, ba wai kafirun indallahi ba. Idan da addinin musulunci ne, sai ya ce kafirun mai indallahi.
Ma'ana kafiri ne a gun Allah. Amma sai ya ce fa huwa kafirun indana, kafiri ne a gun mu. Mu suwa kenan? Mu masu addinin wahabiyanci. To kaga kenan mutumin da zai buɗe baki ya ce duk wanda ya kaza shi kafiri ne a gunsa, to kaga ya zama addinin nasu ne kenan. To shi kuma mun san addinin musulunci na Allah ne, babu ɗan da ya isa ya zo ya ce wane kafiri ne ko wane mushriki ne ko wane kaza ne wane wannan aikin banza ne, abun Allah shine yake gaskiya. Ma'ana ka zama kafiri ka kafirce wa Allah, amma sai ya ce kafirin indana, kafiri ne a gunmu. Kenan duk mutumin da ya ce baya wahabiyanci, duk mutumin da ya ce baya son ba wahabi, duk mutumin da ya ce ba zai bi fahimtar Muhammad ibn Abdul Wahhab ba, to shi wannan mutumin kafiri ne kuma ɗan wuta ne in ji su. Sai suka ce, sai ya ce wa wajibun ala imamil muslimina. To ga inda ta'addancin yake. Ya ce wajibi ne akan shugaban musulmi a wannan lokacin jihadihi, ya fito ya yaƙe shi, wa qitalihi, ya kashe shi. Ma'ana duk wanda bai shiga addinin wahabiyanci ba kawai a dirtse shi a yanka shi. Shi yasa duk wannan ta'addancin da ake a duniya gaba ɗaya, billahi allazi la ilaha illa huwa, wahabiyanci ne ya kirkire ta. Cewa duk wanda bai aiki da fahimtar wahabiyanci ba, gashi a cikin Durar Saniya, juz'in sa na 1, shafi na 314, yana cewa duk wanda bai yi imani da addinin wahabiyanci ba, ya ce kafiri ne a gun. Ya ce fa huwa indana kafirun, ya ce a gun kafiri ne. Ya ce kuma wajibi ne a bisa limamin lokacin ya fita ya jihadance shi, ma'ana ya fita ya yaƙe shi kuma ya kashe shi, hatta ya tuba ila Allah, har sai ya tuba zuwa ga Allah, mimma huwa alaihi wa ya'malu bi hadha din, kuma yayi aiki da wannan addini. Ma'ana shine za a ƙyale shi. Amma duk mutumin da ya ce bai yarda da addinin wahabiyanci ba, suka ce to kafiri ne a gunsu, ya kafircewa Allah, ya kafircewa lahira. Saboda me? Sun ce Allah shine wanda ya halicce su, amma kuma sun zo da wani addinin wanda suke raba shi zuwa ga Allah, amma addinin nasu ba wannan wanda manzon Allah ya zo da shi ba, na Muhammad ibn Abdul Wahhab. Kuma dama duk wanda ya saurari farkon karatu na baya, tun daga halka ta farko, ta biyu, wato zaka ga gurin da suke buɗe baki yake cewa mahaifinsa shi Ibn Abdul Wahhab din ya gano cewa ɗansa zai zo yi da annabta, saboda yana yawan karanta labaran Musailama da sauransu da sauran kafirai, yana yawan karanta labaransu. To don haka ku da kuke da wannan kafircin a gindinku, ku da kuke da wannan zindiƙancin da iskanci a cikin littafanku, wai ku ne wai za ku zo ku ce wai za ku ɗauko littafin Jawahirul Ma'ani ko Jawahirul Rasail ko diwanin Shehu radiyallahu anhu ko waye, ku zo ku ce za ku fassara shi da irin larabcin ku, wanda na rantse da girman Allah babu ɗaya a cikin su wanda ya isa ya fassara maganar yanda take. Da akwai wata ka'ida da Ibn al-Qayyim ya faɗa a cikin littafin can, wani littafi I'lamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin. Ibn al-Qayyim yana faɗa, yana cewa al-ibratu bi iradati al-mutakallimi la bi lafzihi. Shine mutum ya ringa lura da mai magana me yake nufi, ba me ya ce ba. Kullum haka ake so ka gane. Yau ka ga magana a cikin Jawahir Rasail, Shehu Ibrahim ya ce kaza, to sai ka duba me yake nufi, ba me ya ce ba. Amma ku ba kwa duba ma'anan me yake nufi din, kawai sai ku ɗauka abin da ya ce, kawai sai ku ɗauko fassara ku bata, kuma ba za ku tambayi alul ilmin abun ba su bayyana abin. To kaga wannan shine ainihin kuntukurkin rashin adalci da waɗannan mutanen suke. To yanzu da Allah da Annabi, malam, wanda suke da wannan muggan akidar a cikin littafansu, da Allah suna da magana da za su buɗe baki su ce kai ba musulunci kake ba? Shi fa mai ɗariƙa kira yake akan a zo a gyara zuciya, kai kuma kira kake ma a zo a bi addininka, a zo a bi addininka, a ban na manzan Allah, a kama na Muhammad bin Abdul Wahab. Kuma me yasa muka ce addinin wahabiyanci? Saboda shi addinin wahabiyanci ya saba wa nassi na Alqur'ani, ya saba wa nusus na hadisan manzan Allah, ya saba wa ijma'i. Babu wani malami da ya isa a duniyar musulunci da yake bin wahabiyanci, babu shi, sai dan iska irin su. To kaga wannan yana daga cikin abubuwan da muke so al'umma su gane, su auna maganar mu, su auna maganar su. Su gaba ɗaya addinin suke so su zo su tallata nasu na wahabiyanci. Shi yasa kuma zaka ji mutum yana rantsuwa da Allah, billahi allazi wa na kafiri ne.
Me yasa suke cewa mu kafirai ne? Saboda ba mu yadda da fahimtar su ba. Eh, da mun bi fahimtar su, billahi lazi in mun fi kowa kafirci a duniya mu ne musulmai. Ya za su faɗa? Ya za su? Ai in duk duniya ta tabbatar da cewa mun fi kowa kafirci, billahi lazi la ilaha illa huwa, ba za su ce mana kafirai ba. Saboda me? Mun yadda da da'awar annabtan malamin su, mun yadda da addinin su. Eh, an bi su. Allah Ubangiji ya sauka. To da haka da yake cewa, wato abin da yake faruwa shine wa anna ma waqa fi Makka, wanda na wuce ban yi bayanin sa ba, cewa abin da ya faru a Makka da Madina da Misra da wani sunna daga abubuwan nau'ikan shirka. To wani abubuwan da ya ambata daga ciki na shirkar shine zuwa kabari ayi addu'a. Daga cikin abubuwan da ya ambata na shirka har da ziyarar manzon Allah. Yace duk wanda ya je ziyarar annabi mushriki ne. Ko ka je ka zauna a kan kabari kai addu'a, shi ma wannan mushriki ne, kai zindiki ne. Mushriki ne kai, zindiki ne. To jama'a, sai ya ƙara kawowa don ku ƙara gani cewa kafirta mutane suke, suna kawo addinin su daban a Makka da Madina. Mu tafi cikin Durarus Saniya, juzu'in sa na biyu, shafi na 220. Me yake cewa? Yake cewa wa kasura shirk fil qura wal amsar. Yace shirka ta yawaita a alƙaryar garin Makka da Madina da garuruwa gaba ɗaya, shirka ta yi yawa. Ku ji ba, wasaru la ya'rifuna min at-tauhid illa ma tadda'ihi al-asha'ira. Wai sun kasance mutanen da suke garuruwan Makka da waye sun kasance ba su san wani tauhidi ba sai tauhidin da asha'ira suke kiran mutane zuwa ga kansa. Min ta'wili sifati rabb, na daga ta'awilin sifar Allah, wal ilhadi fiya, wai da ilhadi a cikinta. To idan mun ɗauki wannan gaba cewar a wannan lokacin shirka ta yi yawa a wannan alƙarya ta Makka da Madina, kaji Makka da Madina su ne shirka ta yi yawa, su ne suka zo suka gyara shirka. Yace da garuruwan da suke gefen garin Makka, mutane a zamanin suka Ibn Abdulwahab ya zo ya tarar da mutane la ya'rifuna min at-tauhidi, mutane ba su san wani tauhidi ba illa ma tadda iyal asha'ira, sai wanda asha'ira suke zuwa wannan tauhidin na asha'ira. Ka fahimta? Wannan tauhidin na asha'ira shi mutane suka sani. To don haka shi a gunsa kuma tauhidin asha'ira kafirci ne. Duk wanda yake itikadin tauhidin asha'ira kafirci. Ai gashi ya ce mutane ba su san kowane tauhidi ba. Kaga kenan da akwai tauhidin an zo an tarar, amma wani irin tauhidi ne na asha'ira? To kuma sai ambaci wannan tauhidin da cewa shirka ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun ga ya kafirta duk musulmin duniya gaba ɗaya. Shi yasa na gaya muku wahabiyanci addinin wani addinin ya zo da shi, billahi alladhi ba na musulunci ba. Kafin na wuce jama'a, zan mu koma cikin Tabaqatu Shafi'iyya, juz'in sa na biyu, shafi na 333. Ka koma ka ga wanda yake riƙe da shi wannan fahimtar ta Abul Hasan al-Ash'ari. Abul Hasan al-Ash'ari ɗin nan fa ɗaya ne daga cikin manya-manyan malamai waɗanda ma ana idlaƙin cewa mujaddidai ne a ƙarni. Manzon Allah ya ce duk shekara 100 da akwai wanda Allah yake kawowa ya zamto shi ne zai jaddada addini. Har Zahabi ya faɗa a cikin tarihi, a cikin Siyaru A'lamin Nubala, ya ce daga cikin waɗannan mutanen da suke mujaddidai da akwai Abul Hasan al-Ash'ari, wanda annabi yake ce masa mujaddidi. Kai, da akwai hadisin da annabi yayi magana akan Abul Hasan al-Ash'ari, ya kalli Abu Musa al-Ash'ari ya ce a tsatsanka da akwai wanda zai fita. Annabi ya faɗi ban girma akan sa, ya ce musulunci zai taimaki musulunci ta dalilinsa. Da akwai hadisan nan. Amma wai wanda annabi ya yi ishara da zuwansa ya ce zai taimaki addinin musulunci, a gun wahabiyanci duk wanda ya bi shi ya zama mushriki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kafin mu je mu isu kan ba sai na ɗauko da buƙatu shafi'iyya ba. Jama'a, ga wannan littafin. Wannan littafin shine Al-Milal wan Nihal na Abdul Karim Ash-Shahrastani, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai. Mu tafi littafin nan, shafi na 106 a wannan littafin na Al-Milal wa Nihal na Muhammad ibn Abdul Karim Ash-Shahrastani. Ga abin da yake kawowa akan Abu Hasan dan ku gane da suka ce wai biyayyar magabata suke, billahi lazi ƙarya suke. Ba wani bawabe da yake bin magabata don uwatar ɗan iskan gari ne kawai. Me yasa na faɗi wannan maganar, jama'a? Mu bi mu karanta abin da Abul Hasan al-Ash'ari.
Waye Abul Hasan al-Ash'ari? Sai ya ce ashabu Abul Hasan al-Ash'ari. Yace kaga mutanen Abul Hasan Ali ibn Isma'il al-Ash'ari ɗin nan, al-muntasibu ila Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu ma, ya ce wanda yake nasabta, wanda nasabarsa tana kaiwa zuwa ga Abu Musa al-Ash'ari, zuwa ga sahabin manzon Allah Abu Musa al-Ash'ari. Shi fa Abul Hasan al-Ash'ari ɗin nan ma jikan sahabin Annabi ne. Sai ya ce wa sami'tu min ajibi littifaqati anna Aba Musa al-Ash'ari kana yuqarriru ainu ma yuqarriru al-Ash'ari Abul Hasan fi mazhabi. Yace abun ma da yake, ya ce Aba Musa al-Ash'ari, Allah ya kara masa yadda, ya kasance yana tabbatar da ainihin abin da shi Abul Hasan al-Ash'ari yake tabbatarwa a mazhabarsa. Ka fahimta? Ma'ana abin da yake nufi shine shi Abu Musa al-Ash'ari sahabin manzon Allah, yana shi ma fatawarsa tana yin daidai da irin abin da fatawar Abul Hasan al-Ash'ari ta bayar a mazhabarsa. Yace wa qad jarat munazaratun baina Amr ibn al-As wa bainahu. Ya kora magana wacce ba ita muke kan magana ba, amma abin da muke tabbatarwa a nan, fahimtar Abu Musa al-Ash'ari sahabin manzon Allah, shi fa Abul Hasan al-Ash'ari yana bin mazhabin tafiyar kakansa ne, sahabin manzon Allah. Da haka duk fahimtar da ya zo a aƙidarsa ya kawo shi a aƙidar Asha'ira, gaba ɗayansu fahimtar kakansa ce sahabin manzon Allah ya ɗauko, da ita yake tabbatarwa a mazhabinsa. Shi yasa zaka ga ya ce Abu Musa al-Ash'ari yana tabbatar da ainihin abin da Ash'ari ya tabbatar a cikin mazhabarsa. To zaka ga ita ce mazhabarwa sahabin manzon Allah Abu Musa al-Ash'ari. To wai wanda yake tabbatar da mazhabin sahabin manzon Allah, Eji Shaharastani gashi ya kawo a cikin Al-Milal wan Nihal, wai mutumin da yake tabbatar da wannan abin da yake tabbatarwa, wai shine wai za a zo a buɗe baki wai a ce wai shi wannan mutumin wanda ya bi shi wai mushriki ne, wanda fahimtar sa ita ce fahimtar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kaga kenan Abul Hasan al-Ash'ari gaba ɗaya fahimtar sa tana kan fahimtar wa? Tana kan fahimtar sahabin Annabi kakansa. Amma wai mai bin wannan mutumin wanda Annabi ya yi ishara da zuwansa, wanda Annabi ya ce a tsafansa za a samu wanda zai fita, wanda zai taimaki addini, wanda musulunci zai yi alfahari da shi, wai mai wannan aƙida wai shine wai Wahabiya za su buɗe baki su ce duk wanda ya yi takalidi da tafiyarsa a ta'awilis sifati arni ne. Kaga wannan ai ba ƙaramin iskanci ba ne. Sai ya ce fasaru kazalika, ya ce min ta'awilin sifatin rabbi, daga ta'awilin sifar Ubangiji. Ma'ana wai idan ka ce ta'awilin sifar Allah a gunsu shirka ne. Wai yanzu idan ka zo ka ce Allah yana da fuska, wai to su abin da suke so a ce fuskar nan fuskar irin taka. Idan ka ce ba ma'anar fuska irin taka ba, to kayi tawili. To duk wanda kuwa yayi ta'awilin sifan nan ya ce ba irin fuska irin taka ba, to mushriki ne. Gashi a cikin littafansu. Sai ya ce wa kazalika, ya ce fasaru kazalika, mutane suka zamto a cikin wannan wato kiran na Asha'ira, hatta nusiyal ilm, har sai da ilimi, har sai da aka manta ilimi. Kaji wai a lokacin aka manta ilimi. Wa amma shirku wal biɗa, biɗa da shirka ta yawa, ila muntasifil qarni sani ashara, har zuwa karni na 12 kawai shirka ake da kafirci. Fa innahu la yu'rafu idh ka alimun ankara shirkan, ya ce saboda ba a san wani malami a lokacin da yake inkarin shirka ba. Kaji kafin Ibn Abdul Wahhab ba a inkarin shirka saboda kowa mushriki ne. Aw bid'atan, kuma ba a samu wani malami da yake inkarin biɗa ba. Mimma sara fi akhir hadhihi al-ummati, ga abin da wato ya faru a ƙarshen wannan al'umma. Ma'ana babu wani wanda yake inkarin shirka, babu wani wanda yake inkarin biɗa. Me yasa? Saboda yan biɗa ne kuma mushrikai ne. Yanzu akramaka Allah da Allah, wannan addinin musulunci ne? Eh, wannan addinin musulunci ne? To wai shine wai Wahabiya wai suke wai su ɗauko littattafai wai su ce wani mushriki ne, wani dan biɗa ne. A kai da kawo ka tarar da mutane suna musulunci, suna sallah, suna zakka, ce da arna ne. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara mana tawfiki alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka sai zama na ƙarshe insha Allah gobe. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara ba mu dama alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu wa barik ala sayyidina Muhammad wa.
Ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Ya rabbil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya sallam ya arhamar rahimin. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
بهذا المحضر ولتعطيه بنظرة تأتي لنا بالزفر.